Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya sake ƙara farashin man fetur a gidajen mai da ke ƙarƙashin kulawarsa. A gidajen man NNPCL da ke birnin tarayya Abuja, ana sayar da litar mai a kan ₦1,050, saɓanin ₦1,030 da ake sayarwa a baya. Wannan ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPCL da ya yi shine na biyu a cikin makonni 3. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya sake ƙara farashin man fetur a karo na biyu a cikin makonni 3. Farashin man fetur a gidajen man fetur na NNPCL ya koma ₦1,020 a Legas, yayin da ya koma ₦1,050 a birnin tarayya Abuja. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa ana sayar da man fetur a kan wannan sabon farashin a gidajen man NNPCL da ke kan hanyar Arab a Bwari cikin birnin tarayya Abuja. NNPCL ya ƙara farashin man fetur a gidajen man NNPCL da ke birnin Ikeja a jihar Legas. Ana sayar da man fetur a kan ₦1,020 kowace lita, a cewar rahoton jaridar Vanguard ya tabbatar. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 9 ga watan Oktoba farashin man fetur ya koma ₦1,030 a birnin tarayyar Abuja maimakon ₦897 da ake sayarwa a baya, sannan ya koma ₦998 a Legas maimakon ₦885. Menene ya jawo farashin fetur ya tashi? Sake tashin farashin na man fetur bai rasa nasaba da ficewar kamfanin NNPCL a matsayin dillali tsakanin 'yan kasuwa da matatar man Dangote. Wannan ya nuna cewa kamfanin NNPCL ba zai sake cike giɓin da ke tsakanin farashin matatar Dangote da wanda ake sayarwa 'yan kasuwa ba, inda kamfanin yake biyan tallafin kusan ₦133 a kan kowace lita da ake sayarwa.